'Yan Afirka, tunda mu ne baƙaƙen farko da muka fara shiga duniya, kuma har yanzu mu ne a duniyar. Ɗan Najeriya ke. Wato ni a duniya ba taɓa ganin mutumin da yake burge ni ba irin ɗan Najeriya. Duk abin da kake so Allah ya bashi. Zai fa shiga gasar Ƙur'ani ya zo na ɗaya a duniya, kuma ba wani Balarabe ne ya zo koya masa ba. In ka ce to ina malamin ka da ya koya maka je ka zo na ɗaya, babu. Wani ma ya ce ma a kasir ya ji, amma sai ya je a haɗa Larabawan duniya ya zo na ɗaya. In bal ɗin ne, mutanenmu sun danna da gudu sun je a bal ɗin ma ya gansu su ne a gaba. In karatun bokon ne, wani profesa ya bugo min daga Australia ya ce ai shi profesan lissafi ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Kano ne, kuma irinsu su uku ne a duniya. Wani ya tafi Indiya fa, aka je aka yi gasar waƙa Indiya, ya shiga ciki kuma ya ci. Kuma ya auro ba Indiya, ya auro ba Indiya ya taho da ita. Wani ya tafi Cana karatu, ya je duk irin rigimar na ta 'yan Cana, sai je ya auro 'yan Cana, ya ɗauko 'yan Cana ya taho da ita Najeriya. Akwai wanda ya tafi Rasha karatu, shi ma ya auro 'yan Rasha ya taho da ita Najeriya. Ya ce sannan ku 'yan Najeriya. Akwai ƙwazo. Ɗazu ma wani ya kira ne ya ce akara makalla, wata ƙasa ce su ba sa ba da biza sai ka ce kai ɗan luwaɗi ne, ko ka ce kashe kaza ya ƙasar ku ka gudu, to sai su baka permission na zama. To shine wasu duk da haka sai su je su yi ƙarya ɗin su ce su 'yan luwaɗin ne, a rubuta a cike, a ba su fom su cike, 'yan ƙungiyar 'yan luwaɗi su je su yaƙi sai an ba su 'yancin zama. Sai su ce a ƙasar su ba a yi, kuma suna so su yi, sai a ba su permission, sai je kama kasuwancinsa, ya je ya aje takardar. To me hukuncin wannan? Na ce tab, wannan fatawar taka. Wani kuma ya je Amerika, sai da ya je aka ce ba za a ba shi takarda ba sai ya auri ba Amerika, ya je nemo ba Amerika kuma ya aure ta, kuma ya samu takarda, kuma ya sake ta, kuma ya ci gaba da zama. Na ce ɗan Najeriya ke. In na kirkin kake so muna da su dubunnai, in na tsiya kake so muna da su dubunnai. In suka yi maka abin kirki, kawai abin da ya rage mana a Najeriya shugabanci mai kyau. Kawai muke ta roƙon Allah ya ba mu shugabanci mai kyau. Amma yalwar ƙasa, ƙarfin ƙwaƙwalwa, ilimi, ƙoƙari, dagewa, arziki, duk Allah ya ba mu shi. Jarabawa mu kawai shugabanci wanda zai ce mu tsaya mu tsaya, ya ce mu tafi mu tafi, wanda za mu wa biyayya da laifin mu. Ai dama daga gare mu ake samun shugaban. Ai shugabancin ba wai na ƙasa nake nufi ba, ko a cikin gidan kuwa ya shugaba yanzu. Ai mai gidan zai faɗa ƙi, uwar gida ta ce to an ƙi. Shugabanci ai tun daga gida ya ruguje. Kai kanka sai ka ga yanzu wanda yake da arziki a gidan, ko da shi ne ɗan ƙanƙanin ko a ciki, sai ka ga sai an jira shi. Akwai wanda har ya buga invitation zai aurar da yarsa, ya manta bai ga shi, sai ya buga masa waya ya ce gobe ne fa auren wance. Ce ya to ban sani ba, ya aka yi ce wallahi ce to ai ranka ya sa da aka ce a daga, dole aka ba da haƙuri aka daga, saboda wasu abubuwan da za a cika sai ya zo. To kaga ina shugabanci? Wani gidan za ga hajiya ce shugaban gidan, za ka ga wani yaro dai a gidan shine shugaba a gidan. To ina shugabanci yake? Ka tafi neman auren yarinya a ce ka jira hajiya ta fito, ka je ga hajiya, babanta ne zai ce maka je ga hajiya. Mataka ta yi biko, ka zo ka sallama da babanta, ya ce to ai ka sa abin ne, bari hajiya ta fito. In ta yadda ta fice sai ta fita, koma ta koma. Kaga to shugabancin tun daga gida ya lalace. Da za mu gyara na gida, mu gyara na unguwa. Da mai unguwa za ka ga diya wa kowa tsawa, dattijo unguwa duk sai mana tsawa, ka ga mun duk koma daidai. Yanzu kuwa fa da ka yi wa mutane faɗa sai su kama, sai su ce ai su kai ma ba babansu ba ne, kai fa ba babana ba ne, kai ba wana ba ne, dan me za ka yi mun faɗa? Shi sa abin ya faɗi. To shi sa ya ce waɗannan garuruwan Sudan ɗin wal bil Basarati wa Bagadada wal Kufa wa ba'd Khurasan. Wannan duk mazhabar Imam Malik ta mamaye waɗannan yankunan da Imam Zahabi ya faɗa. To.
Sai mu tsaya nan, zai tashi akan kuma mazhaba Auza'i. Ita mutuwa ta yi. Mazhaba Auza'i babban malami ne, amma mazhabarsa yanzu ba ma mai yin ta. Sai dai ka ji ta a littafi. Wanda ya ce, malam, halaccin liman ya tambayi mamu cewa sallar mu ta cika yayin da yake shakkar cika sallah? Ai mun yi bayanin wannan cewa in ta kama ai magana ana yi. Malam, mutum ne yana sallah sai yarsa karama ta zo ta yi fitsari akan daddumar, sai da yake goshi sannan ya ji fitsari, ya yi ishara aka kawo ruwa aka saka shi. To in dai mutum ya ji goshinsa a cikin fitsari, ai sai ya yanke sallah ya wanke, ko? Tunda ai kaga in ka ji goshinka a cikin fitsari ya nufin ka yi sallah da najasa kenan. Duk da ba najasa ce mai ƙarfi ba, amma fitsarin mace wankewa ake yi. To kaga tunda an ce a wanke, ba za ka yi sallah da shi a jikinka ba. Ba musamman ko. Yawwa, sai a ba dora zai ba, yanke sallah zai aka ce. A ai ba haka ake ba. Kenan yana cikin sallah da najasa kuma a ciki zai wanke najasa? Ai ba a wanke najasa ana cikin sallah. Sun ce najasa akwai busasshiya akwai ɗanya. Busasshiya ce in ta faɗo maka kai haka ka kaɗe, ba dama ba zama za ta yi ba, ka kaɗe ko kuma ta sauka ta gangare ba ta bar wani asar ba, wannan suka ce za ka iya ci gaba da sallaka. Amma ko da ita ɗin ce ɗanya sai ta zubo maka, da ta zubo ta gangare amma ta bar gurbinta, to wannan dole ka yanke sallah ka je ka wanke. Ba a sallah da kai da kake gaban Allah wasu ya baka fatahir, ana son ka zo ko najasa kamar ƙwayar zarra ba a so a gani a jikin tufarka, tunda sallah ita ce mafi girman ibada. Shi yasa sharaɗin ta yafi kowanne yawa. Sai ka zo da tufafi mai kyau, sai ka kalli gabas, sai ka yi alwala, sai ka rufe al'aurarka, sai ka yi kaza saboda za ka zo gaban Allah. Ka gani? Yauwa, saboda haka wannan sallah idan sake ta zai yi, idan ai dama an uku ne. Kafin mutum ya shiga sallah ya tabbatar ya tsarkaka daga kowane nau'i na najasa a gurare uku: badanuhu, makanuhu, siyabuhu. Mun faɗi cewa wajibi ne kawar da najasa daga jikin mai sallah da tufafinsa da gurinsa. Gurin da za ka yi sallah zama ba najasa, jikinka ba najasa, tufanka ba najasa. To da ka shiga sallah sai ka tuno ashe inda kake zaune kake sallah akwai najasa, to sai ka yanke. Ko ka tuno a jikinka akwai najasa da baka wanke ba, sai ka yanke sallar. Ko ka tuno a jikin tufanka akwai najasa, to nan ne wasu malamai suka ce idan tufan da za a iya cire shi ne da sauri, kamar babbar riga ce da ya ciki, sai ya zama a jikin babbar rigar ne sai ka cire ka abin nan, ko a hula ne kawai sai ka tunkuɗe hular, to suka ce za a ci gaba sallah. Amma abin da in ka cire shi sai al'aurarka ta bayyana ne, to wannan dole ka yanke sallah. Kun ji wannan tunawa kai akwai najasar bayan ka shiga sallah. Wannan kuma kana cikin sallar sai najasar ta faɗo. To ita ma suka kasa ta biyu, akwai ɗanya akwai busasshiya, akwai wacce za ta zauna akwai wacce za ta gangare. To idan ɗanyen najasa ce kamar fitsari ko kashi, kaga ba zai yi ba, dole ya riga ya kama jiki, to sai ka yanke sallar ka je ka wanke. Shi kuma wannan sai bayan ka yi sallama sai ka tuno ashe a jikinka ko tufanka ko gurinka akwai najasa, to sai aka ce a ada fil waqati. Idan lokacin sallah bai fita ba sai ka tashi ka wanke najasar lima yustaqbalu, ka sake sallar. Idan kuwa lokacin wannan sallar ya fita, tunda shi ba rukuni ba ne, kau da najasa ba sharaɗi ba ne, wajibi ne. To tunda wajibi ne ba za a sake sallah saboda shi ba, sai dai a jira a wanke saboda sallar gaba. To wannan shine hukunce-hukuncen najasa dangane ga jikin mutum ko tufarsa. Na ce mahaifiyata ɗan uwana sun ce don Allah a yi musu addu'a akan wata buƙata tasu, Allah ya biya musu da. To Allah ya biya musu dukkan bukatu ta alheri. Wanda ya ce, malam don Allah muna neman addu'arka da ta 'yan uwa musulmai akan Allah ya ba mu sa'a jarabawa wadda za mu fara a satin nan insha Allah. To Allah ya ba ku nasara akan jarabawa da za ku yi, Allah kuma ya sa su zama alheri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.